Kamar daga baya-bayan nan an samu wasu daga cikin tafiyar Waziri sun fita, kamar su Dr. Aslam Aliyu. Ta faɗi wasu maganganu, shin ke ma kin faɗi wasu maganganu irin haka a lokacin fitarki?
Abin da ta faɗa babu ƙarya. Shekara ta kusan nima 15 da Atiku. Atiku mutumin kirki ne, wance Wazirin Adamawa mutumin kirki ne, amma na tare da shi gaskiya sai a hankali. Duk abin da ta faɗi, wallahi ba ta faɗi ƙarya ba. Ina ɗaya daga cikin wanda an min abubuwa, wannan ta sa na ce bari in bar gida. Tunda na baka dashi a dunkule, bari in ɗan buɗe maka kaɗan daga ciki, ba duka za a buɗe ba. Mutumin kirki ne kuma yana son ya ga ya taimaki wani, amma na tare da shi, ban cire kowa hula ba, gaskiya sai a hankali. Kuma ita rayuwa, idan ka nemi mutum sallah ma aka ce dan lada ake yi. Ba sa bari ka kusance shi, gashi da shi bai da matsala. Akwai abubuwa da aka yi min su wanda ban ji daɗi ba a gida. Kuma musamman 'ya'yan shi duka, tun daga kan Adam babban ɗansa, babu wanda ban sani ba kuma babu wanda bai san da ba. Na san za su ga bidiyon nan. Mutum ɗaya ce zan ce wanda ta yi min halaccin da ba zan manta ba, ita ce Maryam. Amma kusan dukansu sai a hankali. To ni
Hatta 'ya'yan nasa ma?
Gaskiya har 'ya'yansa. Ni a siyasa na bashi, amma a zahiri na ɗauke shi a matsayin uba saboda ya ɗauke ni ya. Ba zan kuma daina girmama shi a matsayin uba ba. Amma a siyasa na barranta kaina da shi.
A baya an ganki a cikin tafiyar tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar. Kwatsam kawai sai aka ganki kuma a cikin tafiyar Bola Ahmed Tinubu. Shin Hajiya Fati, me ya faru?
Eto, dalili na shine ni dama tun farko gaskiya nake siyasa tun 2011 ni PDP ce. Da zan ce tsohon gwamnan Zamfara, wato Matawallen Maradun, shine ubangidana a siyasar kafin ma Atiku Abubakar. Na zo ina tafiya PDP, wanda a lokacin gaskiya duka 'yan fim sun watse suna yin tafiyar APC ta marigayi Janar Muhammadu Buhari, da kuma ina PDP. To gaskiya kuma daga baya sai na auna, na duba, na hanga. Na ce ba wata jam'iyyar take ta gaskiya wadda take tausayin talaka, musamman arewacin Najeriya, duk da mutanenmu za su ce ƙarya nake, irin APC, shi yasa na dawo tafiya. To, assalamu alaikum. Sunana Fatima Ahmad.
Menene dalilin ki na shiga tafiyar Triple R?
To, da farko dai dalili na shine makasudin shiga na wannan tafiya ta Triple R. Na duba na auna, tun da ake a cikin masana'antar Kano ba taɓa ƙungiya irin ta ba. Zan ce ni karan kaina ni ban ma taɓa yin wata ƙungiya ba sai dai in yi tawa. Kuma ƙungiya ce wanda ta ƙunshi abubuwa wanda za ta kawo ci gaban masana'antar da kuma wanda ba ma cikin masana'antar ba.
A baya an ganki a cikin tafiyar tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar. Kwatsam kawai sai aka ganki kuma a cikin tafiyar Bola Ahmed Tinubu. Shin Hajiya Fati, me ya faru?
Eto, dalili na shine ni dama tun farko gaskiya nake siyasa tun 2011 ni PDP ce. Da zan ce tsohon gwamnan Zamfara, wato Matawallen Maradun, shine ubangidana a siyasar kafin ma Atiku Abubakar. Na zo ina tafiyar PDP, wanda a lokacin gaskiya duka 'yan fim sun watse suna yin tafiyar APC ta marigayi Janar Muhammadu Buhari, da kuma ina PDP. To gaskiya kuma daga baya sai na auna, na duba, na hanga. Na ce ba wata jam'iyyar take ta gaskiya wadda take tausayin talaka, musamman arewacin Najeriya, duk da mutanenmu za su ce ƙarya nake, irin APC, shi yasa na dawo tafiya.
Kamar daga baya-bayan nan an samu wasu daga cikin tafiyar Waziri sun fita, kamar su Dr. Aslam Aliyu. Ta faɗi wasu maganganu, shin ke ma kin faɗi wasu maganganu irin haka a lokacin fitarki?
Abin da ta faɗa babu ƙarya. Shekara ta kusan nima 15 da Atiku. Atiku mutumin kirki ne, wance Wazirin Adamawa mutumin kirki ne, amma na tare da shi gaskiya sai a hankali. Duk abin da ta faɗi, wallahi ba ta faɗi ƙarya ba. Ina ɗaya daga cikin wanda an min abubuwa, wannan ta sa na ce bari in bar gida. Tunda na baka dashi a dunkule, bari in ɗan buɗe maka kaɗan daga ciki, ba duka za a buɗe ba. Mutumin kirki ne kuma yana son ya ga ya taimaki wani, amma na tare da shi, ban cire kowa hula ba, gaskiya sai a hankali. Kuma ita rayuwa, idan ka nemi mutum sallah ma aka ce dan lada ake yi. Ba sa bari ka kusance shi, gashi da shi bai da matsala. Akwai abubuwa da aka yi min su wanda ban ji daɗi ba a gida. Kuma musamman 'ya'yan shi duka, tun daga kan Adam babban ɗansa, babu wanda ban sani ba kuma babu wanda bai san da ba. Na san za su ga bidiyon nan. Mutum ɗaya ce zan ce wanda ta yi min halaccin da ba zan manta ba, ita ce Maryam. Amma kusan dukansu sai a hankali. To ni
Hatta 'ya'yan nasa ma?
Gaskiya har 'ya'yansa. Ni a siyasa na bashi, amma a zahiri na ɗauke shi a matsayin uba saboda ya ɗauke ni ya. Ba zan kuma daina girmama shi a matsayin uba ba. Amma a siyasa na barranta kaina da shi.
A yanzu me kuke so al'ummar Najeriya su kalla dangane da tallar Bola Ahmed Tinubu da kuke yi?
Eto, abin da nake so mutane su kalla shine, ka san mu, musamman mu arewacin Najeriya, har yanzu akwai wanda basu fahimci abu ba, ko in ce basu fahimci mai girma Bola Ahmed Tinubu ba. Yana ƙaunar arewa. Ka san aka ce idan dambu yawa baya jin mai. Yana ƙaunar mutanen arewa. Kuma wata majiyar mata ce shi ma asalinsa ɗan arewa ne. Akwai shugabanni da yawa.
Shi waye?
Shi mai girma Bola Ahmed Tinubu, a yanda ake faɗi. Yanzu misali, akwai abubuwa shugabanci da yawa wanda 'yan arewacin Najeriya suna da mukami a cikin wannan gwamnatin, kuma 'yan arewa ne, ma'ana Hausa Fulani. Amma ba za ka taɓa jin mutane abin da suke dubawa, duk abin da ake magana, ai Bola Ahmed Tinubu baya son arewa, baya kishin arewa. Eh, tabbas akwai matsaloli, musamman na hanyar fannin tsaro, wanda shine ake ta ƙoƙarin. Akwai ana samun misali, ana dan samun abubuwa na security, insecurity, amma kuma yana kawo sauƙi a kanta, tunda tun kafin zuwan mai girma Bola Ahmed Tinubu akwai rashin tsaro a Najeriya, akwai Boko Haram, akwai kidnapping. Ba wai zuwan shi ne kaɗai ya kawo wannan abun ba. To amma cece kucen mutane ya fi ta'akari a kansa. To ni a gaskiya abin da nake ba 'yan arewacin Najeriya, ko kuma ce dukan mu 'yan Najeriya, musamman mu 'yan arewa, Bola Ahmed Tinubu mutumin kirki ne, kuma da izinin Ubangiji ni na san da shi da mataimakin shi Kashim Shettima, insha Allahu Rabi za mu samu ingantaccen tsaro da izinin Allah. Ubangiji Subhanahu wataala zai taimake mu. Idan ya zarce 2027 za mu samu ingantaccen tsaro, kuma kowa zai farin ciki da zarcewa da izinin.
A ƙarshe, kin taɓa yi wa jaruma Mansura Isa martani akan furcin da ta yi. Ko me yasa kika yi mata wannan martani?
Eto, dalili na shine Mansura ta samu dama a cikin tafiyar nan fiye da kowa, wanda su mutane ba san dalili ba, ko kuma in ce ba san menene ba. Tsakani da Allah, wannan president na tafiya, wato Dauda Kahutu Rarara, ya fifita Mansura ma fiye da mu. Babu abin da aka yi mata, dan kuskure ne wanda ya faru, wanda ita ta riga duk da bata faɗi gaskiya ba. Ai ita ta ce wai wurin Shehi ta je, abin da ya shehi Shehi Tinubu, saboda kan kumanta Shehi faɗan gidan Tinubu ne, bai shafi Shehi a cikin wannan magana ba. Wata jam'iyya daban ta je ta tallata, wanda a dukkan mu tafiyar Triple R kowa ya alƙawarin zai tallata APC daga sama har ƙasa. So sannan bawan Allah nan mai girma president, wato ko kuma in ce Dauda Kahutu Rarara, bai da abin da yake so irin yan fim. Maganarsa kullum yan fim, ko ina aka je zai magana ya za a samu tsaro a arewacin Najeriya, sannan kuma a taimaki masana'antar Kano. Sannan mu kuma ba mu da aiki yawanci daga cikin mu sai aibata shi da gaya masa magana. Sai naga, ah, to me ya zafi? Mu ba mu da bakin da za mu iya tare shi. Wannan dalilin ta sani kuma na ce duk wanda zai faɗi magana a kansa zan ba da amsa. Wannan ita ce ta kawo. Saboda haka ba wai rigima nake da ita ba, siyasa ce ta kawo, ta faɗi magana da ba daidai ba ne, ni kuma na maida mata martani.
A yanzu menene saƙonki na ƙarshe ga 'yan masana'antar Kannywood?
To, saƙona na ƙarshe ga 'yan masana'antar Kannywood, zan ce dan tsirari ne, kusan dukkan mu manyan celebrities ɗin da producers da directors da kowa da kowa muna cikin tafiyar Triple R. Sauran wanda ba sa ciki, ina kiran 'yan uwana ku yi haƙuri, ku shigo mu haɗa kai, mu haɗa ƙarfi da ƙarfi domin mu cimma gaci. Allah ya bawa Tinubu nasara da Kashim Shettima 2027 daga sama har ƙasa da izinin Allah.